أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a karatunmu na 11 daga cikin jerin karatukanmu na mu koyi ilimin ƙira'at, sashen ƙira'atu saba, wanda muka ɗauko tun daga farkon littafin Shaɗibiyya a shekarar da ta gabata, inda muke bayanin wasu abubuwa da ya kamata a ce ɗalibin ƙira'at, musamman wanda yake so ya koyi ƙira'atu saba, ya haddace su, ya san su. Kamar yadda muka yi bayani tun shekarar da ta gabata, ba komai da komai za mu kwashe mu yi bayani ba, wannan ba zai ma yiwu ba, amma za mu ɗauki wasu abubuwa da ya kamata a ce mutum ya sani, mu yi bayanin su gwargwadon 'yar fahimtar da muke da ita a wannan littafi. Inda muka ce wanda yake buƙatar cikakkar fassara ta Shaɗibiyya sai ya nemi karatun da muka yi da na Shaɗibiyya da malaminmu Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos. Yana nan, duk inda mutum ya sacin zai same shi. Da mutum ya shiga Opera ya rubuta Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos Darul Fikr ya senda, za a ba shi littafan da malam ya karantar, Tuhfa, Jazariya, Shaɗibiyya da sauransu. To mutum zai samu cikakken bayani na wannan littafi da muke ƙoƙarin zaƙulo muhimman abubuwa daga cikin mai bayani. Wannan shekara mun ɗauko daga farkon Ƙur'ani. Shekarar da ta gabata mun yi bayani akan usul ne, suwa suke maddodi, suwa suke ƙasru, suwa suke izhari, wa ke idgami wuri kaza, wa ke kaza. Shine karatun da muka yi shekarar da ta gabata. Wannan shekara sai muka shigo cikin Ƙur'anin gadan-gadan, inda muka fara da Fatiha, muka zo Baƙara, mun kammala Baƙara, yanzu muna cikin Suratu Ali Imran. Insha Allah yau za mu tashi daga rubu'in falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah. Karatunmu zai bayani ne akan daga ha antum ta farko cikin Ƙur'ani. Ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilm, ko yawwa, daga nan karatunmu zai fara insha Allah. Muna sa ran za mu hizib ɗaya yau, zai kai har kusan har wurin wasari'u, tun daga inda Imamu Shatibi yake cewa wa wala alifun fiha ha antum zakajanan wa sahil akha hamdin wa kam mubdilin jala wa fi ha'ihi tanbihu min thabitin hudan wa ibdaluhu min hamzatin zana jammala wa yahtamilu alwajhayn an ghayrihim wa kam wajihin bihi alwajhan likulli hamala wa yaksuru fi tanbihi dhul qasr madhhaban wa dhul badal alwajhan anhu musahila wa dhamma wa harrik ta'lamuna alkitaba ma' mushaddadatan min ba'd bil kasri dhullila wa raf'u wa la ya'murukum ruhuhu sama wa bitta'i atina والضم خولا وكس لما فيه وبالغيب ترجعون عاد وفي تبغون حاكيه أولا وبالكس حج البيت عن شاهد وغيب ما تفعلوا لن تكفروه لهم تلا يدركم بكس الضاد مع جزم رائه سما ويضم الغير والراء ثقلا وفيما هنا قل منزلين ومنزلون لليحسبي في العنكبوت مثقلا وحق نصير كالسواو مسومين قل سارعوا لا وقبل كمن جلا. Bakin nan insha Allah karatunmu duka za mu yi bayanin waɗannan kalmomi da suka fito cikin waɗannan abiyat insha Allah. Sai a biyo mu sau da ƙafa domin mu fitar da waɗannan haruffa ko in ce kalmomi na ƙira'at tare. Imam Shatibi ya ce wala alifun fiha ha antum zakajana. Kalma ha antum, ha antum ha'ula'i jadaltum anhu, ha antum ha'ula'i hajajtum, ha antum ha'ula'i, ha antum ula'i tuhibbunahum, ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu, da dai sauransu. Duk inda ha antum, ha antum ta zo, to ga auju nata. Akwai masu karantawa Ha antum, ha antum, tashili. Akwai masu karantawa ha'antum. Akwai mai karantawa da kuma sai masu ha'antum. Ko kuma ya kamata mu fitan ma akwai masu karantawa haka ha antum, ha antum, ha antum. Wannan za su yi maddan nan, za su yi tashili. Waɗannan su ne Ƙalun na farko kenan, sai na biyu Abu Amr. Yanzu kenan duk wanda yake karatu da riwayar Ƙalun ko da Abu Amr zai karanta da madda nan da kuma tasili. Ha antum, ha antum, ha antum. Idan kana madda za ka ja madda, idan kana ƙasuru za ka yi ƙasuru. Ha antum ko ha antum da Ƙalun da Abu Amr. Sai ha'antum, ha'antum, ha'antum. Shi kuma ƙumbul. Ha'antum babu madda, ha'antum kawai. Ha'antum ha'ula'i hajajtum, ha'antum ha'ula'i tuhibbunahu, ha'antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu. Duk da inda ha'antum ta zo zai karanta ta ha'antum, ha'antum babu madda, ha'antum. Sai Warshu. Warshu yana da fuska biyu. Dama ya ce wala alifun fiha ha'antum zaka janan wa sahil akha. Wane ne akha? Nafi'u. Hamdin Abu Amr. Kina Abu Amr yana tasili ga yana. Kuma an ce wala alifun, babu alif na madda, zaka janan da Warshu da Ƙumbul, da Warshu da Ƙumbul duk ba su da madda. Don haka ba su cewa ha antum su sa alif. Sai dai madda su ta kasance da ibdali ko da tasili. Shi kuma Ƙumbul da yake baya da ibdali zai sa ha antum kawai. Shi kuma Warshu zai yi ibdali, ya ce hantum, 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 bai ce ha antum ba, wace hantum, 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 hantum. Warshu, Warsh. Wala alifun fiha ha antum zakajana wasahil akha hamdin wa kan mubdilin jala. Sai saura duk wanda ba su ba yana cewa ha antum, ha antum, ha antum. Wanda yake madda biyu kamar Bazzi zai ce ha antum, ha antum. Wanda yake ja huɗu kamar Hafsu, kamar Shu'ba, zai ce Ha antum haula, kamar yadda muka san muna karanta da Hafsu. Wanda yake ja shidda kamar Hamza zai jan shi shidda, ha sai sa antum ɗin shi a wuce wurin. Yawwa, ga sunan. Sai a mana uzuri ƙila idan bayanin bai hita yadda ya kamata ba, amma dai waɗannan su ne aujuh ɗin. Tau, mun cire da Abu Amru da Nafi'u, saura Bazzi, saboda Ƙumbul ya hita ko? Ga Ƙumbul nan da Bazzi, sai Ibnu Amir, sai Asim, sai Hamza, sai Kisa'i. Waɗannan su ne. Ha antum, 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 sauransu. Bari mu nuna dai yadda suke rubuce a cikin Ƙur'ani. Wannan Warshu ne, bari mu ji can ƙasa. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum. Wannan Warshu ne, ga ha antum ɗin shi. Ha, ha, ha antum. Warshu. Mun ce yana da fuska biyu ko? Wa sahil akha hamdin wa kan mubdilin jala, wa kan mubdilin jala. Jala ramzi ne na Warshu. Ga sunan. Yawwa. Yanzu bari mu ɗauko ƙur'anin Ƙalun. Ƙalun ko? Masu idkhali, masu karantawa da madda su abun nan. Ga Ƙalun. Ga shi. Ha antum, ha antum. Ga sunan sun kace tasilul hamzati. Ko? Sai Ƙumbul. Ina Ƙumbul? Wahwal mulaqabu Qumbula. Rawa Ahmadu al-Bazzi lahu wa Muhammadun ala sanadin wahwal mulaqabu Qumbula. Wa amma al-imam al-Mazini sarihuhu. Al-Mazini. Kufiyuhum wal Mazini, wa kufiyuhum. Ha antum Bazzi, wannan Bazzi. Ga Ƙumbul. Ga Ƙumbul. Ha antum, hadful alif. Ya karanta ha antum. Ga sunan, ga shi nan ha antum. Shi kuma Bazzi yana cikin waɗannan ha antum. Shi yasa kun ka gan shi nan. Ha antum. Ko? Yawwa, wallahu a'lam. To kowa ba zai hita nan ciki ba, sai a nemi ƙur'anan a sake dubawa ko a nemi ƙarin bayanin yadda za a karanta su a wasu wurare, musamman littafan ƙira'at. Wala alifun fiha antum. Sai bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum تعلمون, bima kuntum tu'allimuna alkitaba. Haka ko? Bima kuntum to bima kuntum tu'allimuna alkitaba, akwai ƙira'o'i guda biyu wurin tu'allimuna ɗin nan. Ƙira'at biyu. Akwai masu karantawa Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum ta'lamuna alkitaba. Ta'lamuna, akwai masu karanta bima kuntum tu'allimuna, tu'allimuna alkitaba, shine bambancin. Bima kuntum tu'allimuna alkitaba ko ta'lamuna alkitaba. So ake cewa bima kuntum tu'allimuna ko ta'lamuna, shine Imam Shatibi ya ce wa dumma wa harrik ta'lamuna alkitaba ma mushaddadatin min ba'du bil kasri dhullila. Masu cewa tu'allimuna su ne Ibnu Amir Ash-Shami, Asim, Hamza wal Kisa'i. Tu'allimuna alkitaba ga suna. Masu cewa ta'lamuna alkitaba su kuma su ne Nafi'u bima kuntum ta'lamuna alkitaba, Abu Amr wai Ibnu Kathir. Na son in jera su yadda suke. Ibnu Kathir, Abu Amr, ba wata matsala ba ce in ka ƙaddamar da Abu Amr nan ka sa Ibnu Kathir nan, wacce za a ce kaya wani ƙatoton kuskure, amma dai abin da ya fi cancanta ka jera su kamar yadda jerin sunayensu suke. Bima kuntum ta'lamuna alkitaba, Nafi, Ibnu Kathir, Abu Amr. Bima kuntum tu'allimuna alkitaba, Ibnu Amir, Asim, Hamza da Kisa'i. Da haka duk wanda mutum yake karatu da shi, idan kana karatu da ƙira'ar Nafi'u ko Ibnu Kathir ko Abu Amr, bima kuntum ta'lamuna alkitaba. Idan kana karatu da ƙira'ar Ibnu Amir, Asim, Hamza da Kisa'i, bima kuntum tu'allimuna alkitaba. Bari mu buga misali. Wannan Qur'anin na Qalun ne. Qalun, sai mu duba nan. Bima kuntum ta'lamuna alkitaba, kun ga wala ya'murukum, za mu zo gare shi. Lama atainakum, shi ma za mu zo gare shi. Afa ghayra dinillahi tabghuna da turja'una, duk za mu zo gare su. An gani? Bima kuntum ta'lamuna alkitaba ko tu'allimuna alkitaba. To, wannan Qur'anin Hamza ne, yana cikin masu cewa tu'allimuna alkitaba. Bari mu duba shi. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum bima kuntum. Na wura ba nan ba ne. Bima kuntum tu'allimuna, tu'allimuna, kamar yadda muka san muna karanta ga Hafs. Za mu zo wurin wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyina lima atainakum lima ataitukum, za mu zo gare shi shi ma. An gane su? Bambanci biyu, ko ta'lamuna alkitaba ko tu'allimuna alkitaba. Ga masu cewa ta'lamuna alkitaba, Nafi, Ibn Kathir, Abu Amr. Ga masu cewa tu'allimuna alkitaba, Ibn Amir, Asim, Hamza da Kisa'i. Yawwa. Sai me? Sai wala ya'murakum, wala ya'murakum an tattakhidhu almala'ika wan nabiyina arbaba. Wala ya'murakum. Wa raf'u wala ya'murkum ruhuhu sama. Haka. Wannan ga ƙira'at ɗin shi. Ko wala ya amurakum, akwai masu cewa wala ya amurakum, ya amurakum, Wala ya'murakum, akwai masu raf'a su ce wala ya'murukum, wala ya'murukum ko wala ya'murakum. Kar a manta fuskar Abu Amr ta wa iskanu barikum wa ya'murukum lahu wa ya'muruhum aidan wa ta'muruhum tala wa yansurukum aidan wa yush'irukum wa kam jalilin 'an ad-duri mukhtalisan jala. Mun riga mun yi ta, don haka ba sai mun kawo ta nan ba. Wala ya'murkum ɗin nan mun riga mun yi shi tun karatunmu na biyu ko na ɗaya in ban manta ba, na biyu. Don haka nan ba za mu kawo wala ya'murkum, ya'murkum, a mun gama da ita tun can. Don haka nan wurin fuskar ya'mura da ya'muru su ne kawai za mu yi bayani. Ɗaure ta da Abu Amr Albasri yake yi, mun riga mun gama da bayanin shi tun wurin barikum, ya'murukum, yansurukum, yush'irukum, mun gama da su tun can. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Su ake karanta ya'murakum su ne Ibnu Amir, ya'murakum wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ika. Sai Asim, wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Sai Hamza, wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Su suke karanta ya'murukum su ne na farko Nafi'u, wala ya'murukum. Ibnu Kathirin, wala ya'murukum. Abu Amr, wala ya'murukum. Sai dai shi yana ikhtilasi kamar da muka ce ko ɗaurewa ko ikhtilasi ga riwayar Duri an Abi Amr. Ya'murkum, ya'murkum ko ya'murukum, ya'murukum. Sai Kisa'i. Waɗannan ya'murukum, waɗannan ya'murakum, waɗannan. Shi yasa idan mutum yana karatu da riwaya Hafsu zai ce wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Ya'murakum, mura fatha nan kuma yawwa, sai a kiyaye. Shi yasa ya ce wa raf'u wala ya'murkum ruhuhu sama, wa raf'u wala ya'murkum ruhuhu sama, wa bitta'i ataina ma'a dhammi khuwila ko. Yawwa. Ah, bari mu nuna shi ko? Bari mu yi amfani da Ƙur'anin Qalun duk da ɗazu gashi nan. Wala ya'murukum, ya'murukum ga yanan na ƙasa. Nafi', Qalun an Nafi', don haka Nafi'u shine nan. Sauran kuma duk inda an ka duba za a gansu. Wannan Ƙur'anin Abu Amr ne, bari mu duba mu ga yadda an ka rubuta wala ya'murukum ɗin. Fama lakum fil munafiqina wala ya'murkum, ya'murkum ko mi sun ka ce nan. Riwayar Duri wa jahani iskanun ra'i ya'murkum, sai ikhtilasu dhammat al-kaf ar-ra, ar-ra ya ce ya'murukum, ya'murukum, ya mur susi ko, amma na aya'murakum shi magana shi ta daban ce. Muhallu shahidai wala ya'murukum ko ya'murakum. Yawwa. Tana da fuska biyu, ko ya'murakum ko ya'murukum. Wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama a Taitukum, lama a taitukum, lama a taitukum. Wannan shine bambance-bambancen su guda uku. Nafi'u yana cewa lama a tai nakum, lama atainakum min kitabin wa hikma, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum. Dan sai yana nabiyina. To nan dai shine muhallin shahidin mu, sai a rinka kauda ido, a rinka kauda kai ga irin waɗannan, ba dole sai mun kawo su yadda suke ba. Muhallin shahid dai shine muke kawo. Hamza yana karanta lima a taitukum, ko lima ataitukum min kitabin wa hikma. Su kuma saura suna cewa lama ataitukum. Dukan waɗannan suna da bambanci, dukansu. Lama atainakum, lima ataitukum, lama ataitukum. A taƙaice dai Hamza shi yake karanta lima, duk wanda ba Hamza ba lama. Nafi'u shi kaɗai ka cewa ataitukum, atainakum, duk wanda ba Nafi'u ba atai tukum. Nafi'u shi kaɗai atainakum, duk wanda ba shi ba ataitukum. Hamza shi kaɗai lima, duk wanda ba Hamza ba lama. Yanzu bari mu gwada yadda yake ga Nafi'u. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum, atainakum, atainakum. Ga yana Ƙur'anin Qalun ne wannan, ƙira'ar riwayar Warshu ko? Da ƙur'anin Qalun da riwayar Warshu suna cewa lama ataitukum, lama atainakum. Sai a wane ne? Hamza. Shi kuma Hamza yana cewa lima, li, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lima ataitukum, lima ataitukum, li, lima ataitukum. Ba mu ma rubuta ba shi. Nafi'u. Ka amanta in mun ce Nafi'u ana nufin Qalun da Warshu ko? Wannan sananne ne ga duk ɗalibin ƙira'at. Hamza. Sauran Ibnu Kathir lama ataitukum. Abu Amr lama ataitukum. Ibnu Amirin lama ataitukum. Asim lama ataitukum. Kisa'i lama ataitukum. Amma Nafi'u lama atainakum. Hamza lima, li, lima ataitukum. Saura lama ataitukum. Waɗannan su ne dai kamar yadda muka gwada muku. Wallahu a'lam. Mu goge? Sai afa ghayra dinillahi yabghuna, afa ghayra dinillahi yabghuna.
Wannan riwayoyi sun kasu kashi biyu a wannan tsarin. Akwai masu cewa afa ghayra dinillahi yabghun walahu aslama man fis samawati wal ardi wa karhu ilayhi yurja'un. Yabghun. Wannan akwai masu cewa afa ghayra dinillahi tabghun, tabghun. Akwai masu cewa kuma wa ilaihi yurja'un, akwai masu cewa wa ilaihi turja'un. Yurja'un ko turja'un. Su ake cewa yabghuna. Su ne Hafsu da Abu Amr. Sauran duk wanda ba Hafsu da Abu Amr ba, Nafi'u, Ibnu Kathirin, Ibnu Amir, Shu'ba, Hamza, Kisa'i. Tabghun, afa ghayra dinillahi tabghun, ga ƙira'ar Nafi'u, Ibnu Kathirin, Abu Amr, Shu'ba, Hamza, Kisa'i. Afa ghayra dinillahi yabghun ga riwaya Hafsu da ƙira'ar Abu Amr. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Yurja'un shi kuma mai cewa yurja'una shine Hafsu. Wa bil ghaibi turja'una ada ada. Saura duk wanda ba Hafsu ba yana karantawa ne turja'un. Nafi'u turja'un, Ibnu Kathirin turja'un, Abu Amr ya rabu da Hafsu nan turja'un, Ibnu Amirin turja'un, Shu'ba turja'un, Hamza turja'un, Kisa'i turja'un. Haka suke. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Turja'un. Wannan kuma yurja'un Hafsu. Yabghun, afa ghayra dinillahi yabghun, da Hafsu da Abu Amr. Afa ghayra dinillahi tabghun, Nafi'u, Ibnu Kathirin, Ibnu Amirin, Shu'ba, Hamza da Kisa'i. Wa ilaihi yurja'un Hafsu shi kadai. Wa ilaihi turja'un Nafi, Ibnu Kathirin, Abu Amr, Ibnu Amir, Shu'ba, Hamza, Kisa'i. Don haka anan za mu iya ɗaukar ƙira'o'i guda uku. Ƙira'o'i guda uku. Masu cewa yabghuna yurja'una da yabghuna da yurja'un da ya'un da ya'un shine Hafsu shi kaɗai. Masu cewa yabghuna turja'una Abu Amr shi kaɗai. Masu cewa tabghuna turja'una saura. Haka ya kamata a haddace su yadda za mu rubuta su, ba wai haka yadda muka kawo su ba. Yadda muka kawo su haka kawai mutum ya san kowace daga cikin waɗannan gaɓoɓi guda biyu fuska nawa gare ta kuma ya ƙurra sun ka saɓa gare ta. Amma a haddace su haddasawa cikin karatu, to haka ya kamata a haddace su. Ɗaya, akwai masu cewa yabghuna kuma su ce yurja'un.
Na biyu, akwai masu cewa tabghuna kuma su ce turja'un. Na uku, akwai masu cewa yabghuna kuma su ce turja'un. Haka suke. Wannan shine summary na yadda ya kamata a ce mutum ya haddace. Don kan mutum ya zo ya ce tabghuna wurin turja'una ya kama tunanin wai turja'una ne ko yabghuna, kayan ka gama wannan tunani ka kuskure. Hafsu shi yana buge su, yabghuna yurja'un, sai Hafsu ko shi kadai, Hafsu shi kadai cikin ƙura'u saba shi kadai ne. Sai kuma Abu Amr yana cewa yabghun, ya yabghun, sai ya ce turja'un. An ga bambancin shi da Hafsu. Nan ya ce yabghuna, amana ya ce turja'un. Abu Amr kenan. Sai saura su kuma gaba ɗaya sun ce tabghun kuma sun ce turja'un. Haka in mutum ya haddace shi haka zai ji sauƙin karantawa ba tare da ya kuskure wurin karatun shi ba. Saboda babba abin da ke sa mutum ya kuskure wurin tunanin shin ya mutum ya wane ke karantawa, kafin ka gama wannan mutum ya yi kuskure. Nafi'u ya tabghuna turja'un, Ibnu Kathirin tabghuna turja'un, Ibnu Amirin tabghuna turja'un, Asim tabghuna turja'un, a'a ba Asim ba kai, Shu'ba tabghuna turja'un, Hamza tabghuna turja'un, Kisa'i tabghuna da kuma turja'un. Malama an shawaya ki ko? Nawa kin kasa ta? 10. Ranar ta kai 40. An gane yadda suke? Riwaya Hafsu yabghuna yurja'una duka ya'un ya'un. Ƙira'ar Abu Amr yabghuna da ya'un, turja'una da ta'un. Sauran kuma duk ta'un ta'un. Haka ya kamata ce mutum ya haddace su. Bari mu fara da Hafsu. Mu nuna Hafsu. Shi wani ban da wani Ƙur'ani ne sai wannan. Ga shi nan, ga Hafsu. Afa ghayra dinillahi yabghun, ya gashi yurja'un. Don haka idan mutum yana karatu da Hafsu zai ce afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Yurja'un ya'un. Idan mutum yana karatu da ƙira'ar Abu Amr, misali Susi, zaka ce أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون. ترجعون يبغون ترجعون. Idan mutum yana karatu da riwaya ƙira'an Nafi da sauran waɗannan, misali Warshu, zaka ce أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون. Haka. Bari mu buga misali da masu turja'una da tabaguna. A ba mu ba da misali da Abu Amr ba ko? Mun gwada na Hafs. Yanzu ga na Abu Amr al-Basri. Abu Amrin al-Basri fawaliduhu al-Ala. Afa ghayra dinillahi yabghun da ya'un. Walahu aslama fi samawati wal ardi taw'an karhan wa ilayhi turja'un da ta'un. Kamar yadda mun ka rubuta shi, ya'un ga tana, ta'un ga tana, yabghuna turja'un. Yawwa. Sai masu cewa tabghuna turja'una kamar Nafi'u da sauransu. Bari buga misali da Qalun. Ga Qalun. Afa ghayra dinillahi tabghun wa ilayhi turja'un. Shikenan, mun gama da su. Wa bil ghaibi turja'un ada wa fi tabghuna hakihi awwala ko? Yawwa. Sai walillahi ala nasi hijjul baiti. Sai a kiyaye duk waɗanda muka riga muka yi ire-iren su baya, nan ba sai mun maimaita su ba. Shi yasa ƙila mutum zai iya ganin ga wata kalma tana da bambancin ƙira'at amma ba mu ambace ta ba. To in mutum ya bincika ɗayan biyu ne, ko dai kalmar nan tana da alaƙa da usul wanda mun yi ta tun shekarar da ta gabata, ko kuma mun yi irinta, kalma ce ta farshu amma mun yi irinta karatunmu na baya. To ba hikima cikin mu yi abu mu zo mu ƙara maimaitawa, mu zo mu sake maimaitawa, babu hikima a ciki. Gashi kuma ana so a taƙaita abubuwan, shi yasa. Walillahi ala nasi hajjul baiti. Walillahi ala nasi hijju, hijjul baiti. Walillahi ala nasi hajju, hajjul baiti. Waɗannan su ne ƙira'o'in wannan kalmar. Ko dai hajjul baiti ko kuma hijjul baiti. Su ake karanta hajjul baiti. Ga masu cewa hajjul baiti nan. Idan kana karatu da ɗaya daga cikin waɗannan riwayoyin, to za ka ce hajjul baiti ne. Nafi'u, ƙira'ar Nafi hajjul baiti. Ibnu Kathir hajjul baiti. Abu Amr walillahi ala nasi hajjul baiti. Ibnu Amir walillahi ala nasi hajjul baiti. Shu'ba walillahi ala nasi hajjul baiti. Sewa sai saura su kuma waɗannan suna cewa hijju, walillahi ala nasi hijjul baiti. Hafsu walillahi ala nasi hijjul baiti. Hamza walillahi ala nasi hijjul baiti. Kisa'i walillahi ala nasi hijjul baiti. Wannan shine bambancin su. Ko dai riwaya ta ce hijju ko ta ce hajju. Ga masu cewa hijju, ga masu cewa hajju. Idan kana karatu da ɗaya daga cikinsu sai ka aza kowane bagiren shi. In tana cewa hajju ka ce hajju, in hijju ne ka ce hijju, shikenan sai ka huta.
Yanzu bari mu gani. Wannan tana ɗaya da ƙira'a Ibn Kathir ce, tana ɗaya daga cikin masu cewa hajju, ga tana walillahi ala nasi hajjul baiti, ƙira'a Ibn Kathir ga tana, tana ɗaya daga cikin waɗannan suna hajjul baiti. Masu cewa hijju, Hafsu yana cikinsu, kuma Hamza yana cikinsu. Bari mu buga misali da ƙur'anin Hamza, inda mun ce muku ƙur'anin mu na Kisa'i bi kusa. وبالكسر حج البيت عن شاهد ناكي ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Ga hajjul baiti, walillahi ala nasi hijju, ga masu cewa hijju can sama, ga masu cewa hajju nan ƙasa. Yawwa, sai a kiyaye, idan hajju hajju, idan hijju hijju. Yes. Sai a kiyaye, a yi ƙoƙarin aza kowane abu a bagiren shi. Wannan shi ne shi zai fi dacewa. Me yayi? Kai. Menene? Sai a kiyaye. Akwai wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Ko wa ma yaf'alu min khairin, wa ma yaf'alu, wa ma yaf'alu min khairin akwai masu cewa wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu, falan yukfaruhu. Wannan suna da bambanci biyu. Akwai masu cewa ma taf'alu min khairin, bari mu saya on ɗaya, na mace su. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, su sa ya'un nan yaf'alu, sa ya'un nan falan yukfaru, kamar yadda mun kai yabghuna yarji'una ɗin can. Akwai masu sa ta'un cewa ma taf'alu min khairin falan tukfaruhu, tukfaruhu. Haka so suke cewa haka nan. Waɗanda sun ka ce hajjul baiti suke cewa wa ma taf'alu min khairin falan tukfaruhu. Masu cewa hijju, masu cewa hijju, hijju suka cewa wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Masu cewa hajju, hajju suka cewa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Su ake cewa haka su ne kamar yadda mun ka ce Hafsu, su ne sahab ko Hafsu, riwa Hafs wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Sai ƙira'ar Hamza, Khalaf da Khallad, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru.
Ƙira'ar Kisa'i, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Sai saura su kuma suna sa ta'un, Nafi'u, wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Ibnu Kathirin, wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Abu Amr, wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Sai Ibnu Amirin, wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Shu'ba, wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Ta yanzu bari mu sake buga misali da Ƙur'anin Hamza. Gashi nan, wa ma yaf'alu min khairin, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, yu da ya'un. Ƙur'anin Hamza ne wannan, Ƙur'anin Hamza mun gan shi ko? Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Akwai masu cewa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Shu'ba yana ciki. Bari mu buga misali da Shu'ba. Fa Shu'batu rawihi al-mubarrizu afdala. Wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Wa ma taf'alu, ta'un da ta'un, falan tukfaruhu da ta'un. Shu'ba yana cikin masu cewa ta'un ta'un, ma taf'alu lan tukfaru. Shine wa bil kassi hajjul baiti an shahidin wa ghaibu ma taf'alu lan tukfaruhu lahum tala. Wa bil kassi hajjul baiti an Hafsu shahidin, Hamza da Kisa'i, wa ghaibu ma taf'alu lan tukfaruhu, asa ya'un ga ma yaf'alu lan yukfaruhu lahum tala. Lahum ai masu cewa hijjul baiti, Hafsu an shahidin kenan, Hafsu da Hamza da Kisa'i. Su kuma masu karantawa haka suna sa yawwa. Sai yadirkum, ce yadirkum bi kasri dad ma'a jazmi ra'ihi sama wa yadummu al-ghayru war ra'a thaqala. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum, la yadurrukum kaiduhum. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum. La yadurrukum kaiduhum. Akwai masu karantawa la yadirkum, la yadir, la yadirkum. Akwai masu cewa la yadurrukum, kamar ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. To yadda la yadurrukum, la yadurrukum, yawwa, la yadirkum. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum. Menene su ke cewa haka nan? Masu cewa yadirkum bi kasri dad ma jazmi ra'ihi, yadirkum bi kasri dad ma jazmi ra'ihi sama Nafi'u. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum. In kana karatu da riwaya Warshi ko Qalun. Sai Ibnu Kathirin, wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum. Abu Amr, wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum. Kace in tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit.
Ga riwayar Qalun bisila mimil jam'i da kuma Ibn Kathir. La yadirkum dai shine mahallu shahid. Sai la yadurrukum saura masu cewa la yadurrukum su ne na farko Ibnu Amir, Ibnu Amirin, Ibnu Amir la yadurrukum, Asim la yadurrukum, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum, Hamza wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum, Kisa'i la yadurrukum kaiduhum shay'a. To haka take. Bari mu gani wannan Qur'ani Ibnu Kathir ne, sai mu nuna mu gani la yadirkum yake ko la yadurrukum. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. La yadirkum, yadirkum bi kasri ad ma'a jazmi ra'ihi sama, kasu can na sama, sama fi nafi'in wa fatal ala wa makkin ko yawwa. Sai masu cewa la yadurrukum. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. La yadurrukum, la yadurru, du la yadurrukum. Yawwa, to mun gama da la yadurrukum. Waɗannan la yadurrukum, waɗannan na sama la yadurrukum. Shine ya ce yadurkum bi kasri dad ma'a jazmi ra'ihi sama ya yadirkum, yadirkum, yadirkum bi kasri dad ma'a jazmi ra'ihi. A karanta yadirkum bi kasri dadi, ayi ma dadun kasa ma'a jazmi ra'ihi, ayi ma ra'un ɗin shi jazma. Yadirkum bi kasri dadi ma'a jazmi ra'ihi sama fi nafi'in wa fatal ala ko umakkin. Wa yadhummu al-ghayru, duk wanda ba su ba yadhummu yana dhamma ga dadun. Warra'a thaqala, shi ma yama ra'un shadda. Wa yadhummu al-ghayru warra'a thaqala, yace la yadurru. Wa yadhummu al-ghayru warra'a thaqala. وفيما هنا قل منزلين ومنزلون لليحصبي في العنكبوت مثقلا. يمددكم ربكم منين؟ إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين كو منزلين ب3000 من الملائكة من الملائكة منزلين. Sai kuma inna munziluna, inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya, inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya cikin suratul Ankabut. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya. Ta shine wa fi ma huna qul munzalina wa munziluna lil yahsabi fil ankabuti muthaqqala. Wa fi ma huna qul munzalina, Yumdidukum rabbukum alan yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munazzalin, munazzalin, munazzalin. Nan kuma inna munazziluna, inna munazziluna ala ahli hadhihi alqaryati. Ibnu Amir, Ibnu Amir shi kadai. Akwai masu karanta munzalin ko inna munziluna, munziluna, kamar yadda muka san muna karantawa da Hafsu. Su kuma duk ƙira'ar da ba ta Ibnu Amir ba, inna munziluna da minal mala'ikati munzalin, shine Nafi'u, Ibnu Kathirin, minal mala'ikati munzalin inna munziluna. Abu Amr minal mala'ikati munzalin inna munziluna. Asim minal mala'ikati munzalin inna munziluna. Hamza minal mala'ikati munzalin inna munziluna. Da cikin suratu Ali Imran da cikin suratul Ankabut. Sai Kisa'i bi thalathati alafin minal mala'ikati munzalin inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati cikin Ankabut. Sai don haka ayi kyakkyawan saurari. Yawa. Minal mala'ikati munazzalin cikin suratu Ali Imran. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. Can cikin suratul Ankabut kuma inna munazziluna ala ahli hadhihi alqaryati. Ibnu Amir shi kadai yake cewa haka, sauran suna cewa munzalin ko munziluna. Shine ma'anar faɗar shi da ya ce wa fi ma huna qul munzalina wa munziluna lil yahsabi. Wane ne yahsabi? Ba Ibnu Amir ba? Abu Amrihim wal Yahsabi Ibnu Amirin sarihun ko wa baqihim ahata bihi alwala. Yahsabi Ibnu Amir. Sauran suna cewa munziluna ko munzalina, shi kuma yana cewa munazziluna ko munazzalina. Bari mu fara nuna ƙira'ar shi. يمددكم ربكم بثلاثة آلاف munazzalin min almala'ikati munazzalin, munazzalin. An gan shi ga can, min almala'ikati munazzalin, munazzalin. Ta mu je Ankabut. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya. Ibn Amir yana cewa inna munazziluna ala ahli hadhihi alqarya. Inna munazziluna, munazziluna ga yana. To duk wanda ba shi ba yana cewa munzalin ko munzilin. Latublawunna fi wannan Qur'ana Shu'ba an Asim min almala'ikati munzalin, munza. Za mu zo ga musawwamin ko musawwimi, za mu zo gare ta insha Allah. Sai mu je Ankabut mu nuna inna munziluna ko inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya. Inna munziluna, inna munziluna yana. Da haka ko dai munzalina ko munziluna ko munazzalina ko munazzilu. Wa shine wa fi ma huna qul munzalina wa munziluna lil yahsabi fil Ankabut muthaqqala, muthaqqala asa shadda. Wa haqqu nasirin kasru wawi musawwimina.
Wa haqqu nasirin, haqqu nasirin. Haqqu nasirin. Yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Min al-mala'ikati musawwimin. Yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Musawwi, musawwimin, musawwamin, musawwamin. Haka take. Ko dai musawwimin ko musawwamin. Min almala'ikati musawwi, musawwimin su uku, musawwamin su huɗu. Su ake cewa musawwamin su ne Kisa'i, Hamza, Ibn Amirin, Nafi', haka suke. Masu cewa musawwimin su ne Abu Amr, a'a, su ne Asim, Abu Amr, Ibn Kathirin. Ga yadda musawwimin da musawwamin take. Yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwi da kasarar wawan. Shine Imam Shatibi ya ce wa haqqu nasirin kasru wawi musawwimina. Haqqu nasirin kasru wawi musawwimina. Haqqu nasirin, haqqu Ibn Kathirin da Abu Amr, nasirin nunun Asim, to da nun da Asim da Ibn Kathirin da Abu Amr suna kasru wawi musawwimina, suna karantawa da kasarar wawun din musawwimina. Shine wa haqqu nasirin kasru wawi musawwimina qul sari'u la wawa qablu kaman jala. Yau haka take, duk wanda ba su ba yana fataha. Yace min yumdidukum bukum bi 5000 min al mala'ikati musawwamin. Bari mu nuna. Shu'ba yana cikin masu cewa musawwimin da kasra. Bari mu nuna shi mu ga yadda take. Musawwi, musawwimin. Yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Sai mu ɗauko Ibnu Amirin, yana ɗaya daga cikin masu cewa musawwamin. Wannan ƙur'anin Ibnu Amir ne. Ba ta nan. Musawwamin, musawwamin. Ga mudha'afa, ita ba sai mun ɗauko ta ba, mun riga mun yi ta tun can cikin suratul Baqara. To insha Allah waɗannan su ne abin da za mu tattauna yau. Karatunmu ya ɗan ja sosai saboda babu kalmomi da yawa masu rikitarwa waɗanda ke buƙatar dogon jawabi. Don haka mun hizib ɗaya, kullum muna rabin hizib ne, amma yau mun samu dama mun hizib ɗaya. Allah ya ba mu sa'a za mu ci gaba da yin hizib ɗayan Yadda dai lokaci ya bamu. To insha Allahu a nan za mu dakata. Wannan kamar da muka yi bayani shine karatu na 11, kuma mun yi shi yau Talata 16 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan March 2024 miladiya. Allah ya muna jagora, ya kai mu gobe, ya ba mu ikon ɗorawa. Mahallin shahid dai abin da yasa ake yin karatun, mutum ya san da kalmar cewa tana da bambanci. Na biyu, ya san ga waɗanda ke karantawa kaza, ga waɗanda ke karantawa kaza, a sani kuma a haddace. Don duk yadda ka sani in baka haddace ba, idan mutum ya zo wurin karatu za ta iya bayar da shi. Amma in an haddace, an sani, an haddace, to insha Allahu abin zai zo da sauƙi. Allah ya muna jagora, kai mu gobe, ya ba mu ikon ɗorawa inda muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.